Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Wato lalle tafiya ta ɗau hanya. Allah subhanahu wata'ala ya azarta mu da mutane waɗanda insha Allahu rabbi game da abun da za su ba da na shawara muke ganin mun kai ga haske, ba lalabe ne muke yi ba cikin duhu. Duk lokacin da aka ce waɗanda za su wakilta al'umma akwai malamai daga cikinsu, to tabbat su waɗannan malaman za su yi aiki ne akan abin da suka sani na Alƙur'ani da Sunna. Ba za su yadda ba wani son kai ko wani ganin wane yana kusa gare mu ko kaza su bar shi. Insha Allahu rabbi za su yi magana akan abin da ya kamata. A nan muke jaddada cewa lalle har gobe a yadda muke ganin haske a cikin wannan tahiya, mu muna tare da wannan tahiya. Abin da muke roƙo ga Allah ya kare mu na shugabanninmu, ya kare mu na malamanmu waɗanda za su wakilta mu. Wato abu ne wanda mutane ba su taɓa zato ba a cikin ƙasar nan. Wani lokaci zai zo wanda malamai waɗanda suke karantar da su kuma za su wakilce su. Nura da haka, akwai mutane guda biyu waɗanda ni na yi musu farin sani, duk da yake takan yiwu idan aka ce musu su gai wai wane a ina yake ba za su iya ba. Ina zuwa a majalisinsu, ɗaya daga cikinsu babban malami, uba kuma dattijo, Malam Ilyas bin Abdullah, wanda ina ga ina wakiltar majalisinsu kowace juma'a a nan Damagaram. Ga ɗan uwa Malam Hassan matashi, dama abin da ake cewa matasa su ne ƙashin gadon kowace al'umma, ƙashin bayan kowace al'umma, da su ake tahiya saboda su koya su iya kuma su goge akan abun idan shekaru suka sha. Wannan mutanen iya abin da na sani da su alheri kawai, ba ma tsarkake kowa daga Allah, amma wallahi ba abin da na sani a tare da su bayan alheri. Wannan ɗaya daga cikin alamomi waɗanda suke tabbatar mana da cewa insha Allahu rabbi mu kan Nijar mun kama hanya. Ko da Faransa da Amurka ba sa so, tun da Allah ya kora mana su a zama guda, to zaman su waɗanda wanda ya zauna a cikin gida ya kasa yin wani abu balle an kora shi, zaman su a waje ba zai taɓa cutar mu ba insha Allahu rabbi. Allah ka kama muna, ka kama malaman mu, Allah ka kama ma gaba ɗaya waɗanda za su wakilce mu. Duk da ciki akwai kuma da yawa waɗanda 'yan gwagwarmaya ne, 'yan société civile, waɗansu dattawa ne aka ɗauka, waɗansu matasa ne aka ɗauka. Ku dukan ku gaba ɗayan ku muna muku zato zato mafi alheri. Allah ya gina ƙasarmu, Allah ya haskaka zukatan waɗanda za su wakilce mu, ya ƙarfafa ma mutanenmu fahimtar ina aka sa gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamina. Muna mu kuma wannan gwamnatin mai albarka, muna musu godiya. Gwamnati mai jin kukan talakawa kuma gwamnati mai sauraron talakawanta. Alhamdulillahi, yau dai mun waye gari yau ini kusan ini na uku da kenan da aka tsaida waɗannan zababbi da aka zaba a CCR, representant na CCR. Har yau ba mu ji komi ba. Ba mu ji wani wanda ya hito ce kala ba. To alhamdulillah, idan haka muke gai ko da yaushe adalci yana da daɗi. A wannan proposition na farko da gwamnatin Nijar ta so ta yi ma 'yan ƙasa, abu ne wanda inda Allah ya sa an yi shi da yanzu kucece kucece yayi yawa. Ko da yake ko da aka fara ma kucece kucece yayi yawa ga mutane, wanga shi ce kaza, wanga ya ce kaza. To da Allah Ubangiji ya sa gwamnatin Nijar ta saurari 'yan ƙasarta, ta saurari kiraye kirayen da ƙyare zai so gayi, ta saurari kiraye kirayen da aka yi mata cikin ƙasa daban-daban, sai ta canza rawa. Sai suka tsaya suka sake dibi yanda ya kamata. To wagga da suka yi ita ce babban mahita. Kowa kake ɗan Nijar ka tsinci kanka cikin wannan. Kar ka ga kai ba a doke ka ba, ka tsinci kanka ciki. Yau in kai ƙungiyar malamai kake kana ciki, in ƙungiyar yan society civil kake kana ciki, mata suna ciki, kowane irin ɗan Nijar ya tsinci kanshi cikin wannan CCR kin. To shine muke cewa adalci yana da daɗi. Duk inda an kai ma 'yan ƙasa adalci, wallahi wallahi in dai dan kumiya ne mutum ba zai hitowa ya ce an yi abu kaza ba, ba za ka hito ka kalubalanci wannan gwamnatin bisa ga wannan zaɓen da aka yi ba. Sai dai kai ka hito ka zaɓe ce kai ba a zaɓi ɗan gidan ko ba a zaɓi wanka ba, amma ba ka hitowa ka ce babu naka ciki. Da haka shine mahita ko da yaushe idan Allah ya sa gwamnati tana sauraron talakawa, wallahi tana erar da, amma erar ya bai da erar yana da tana da wuya ta yi erar nake nihi. Duk Wanda kowane shugaba ne idan ba ya ce zai buga ƙirjin shi ba, ya ɗauki doka a me ya yi aiki da abin da ya ga dama ba, in dai zai saurari talakawan shi ko kuma in zai saurari na baya gare shi, wallahi ko zai irar bai da yawa. An sani mutum duka ɗan tara na, babu wanda kai ɗan goma, kowa mashayi ruwa duka yana kuskure. Amma mun sani duk wanda ya ce insha Allah zai saurari talaka ne zai yi. Kuma muna roƙo ga shi ma shugabanni waɗanda aka zaɓa, representant na CCR waɗanda aka zaɓa, Allah Ubangiji ya ba su izinin yin adalci, saboda babban abin shine su san abin da ya kawo su cikin wannan majalisa, su sani talakawan da ke ƙauye waɗanda suka turo ku wannan wurin, ku san da kuka kanin su, ku san yadda kuka baro su da cikin rashin ruwa, ku san yadda kuka baro su cikin rashin hanyoyi, ku san yadda kuka baro su cikin rashin magani a likita. In kuka zo, kowa lokaci lokaci mutum ya kewaya ya zo ya ga ƙauyensu, menene buƙatar ƙauyensu, ya zo ya kawo ta cikin CCR. Gwamnati ba ta iya ta yawo ƙofa ƙofa tunda tana da wakilai. Kenan ku ne wakilan na gwamnati a cikin wannan jihohin, ku ne adadai ku zo ku kawo kukan gwamnati, kukan ƴan talakawan ku, ga abin da suke buƙata, ga abin da suke buƙata. Idan gwamnati ba ta yi ba, za a kalubalanta gwamnati. Amma wannan sai an so a kalubalanci gwamnati, gwamnati ta sa representant na ko ina, waɗanda ba su yi ba su ne ba su yi ba. Adalci yana da daɗi. Me yasa na faɗi haka? Ku diba ku gani, za mu ɗauka example ga sauran dibitoci na Nijar. Akwai dibitoci na Nijar waɗanda yake idan zaɓe za a yi, in dai zaɓe na za a yi, wallahi ba za a taɓa kada su ba jihar su. Za mu ɗauka muku example ga su dibite ɗan DJ. Dibite ɗan DJ wanga na Dosso, in dai zaɓe na aka yi, ba za a taɓa kare ɗan DJ ba. Saboda mi? Ɗan DJ yana yi ma talakawan shi. Duk abin da na talakawa ya tashi, za a ga ɗan DJ cikin shi. Kuma duk kiran da talakawa su kai ma ɗan DJ, za a ga ɗan DJ ya tai. Kuma ɗan DJ ko da wani lokaci yana je wayar talakawan jiha ta da suka turo shi, waɗanda suka ɗauke shi mai wannan, suka ba shi wannan matsayin, ya je waya ta yana ɗauko kukansu kuma yana kawo shi assembly. Da haka ba yadda za a yi idan ka tsaye gaskiyarka, wallahi na baya gare ka ya ce zai ran maka, akwai wuya. Amma an ɗauko ka, ka zo ƙasa babba, ka zo ne mai kai kwancin ka, kai shi kenan ka zama ma'aikacin gwamnati, babu ruwanka da wanda sun ka sayo ka cikin wannan aikin. Shine adda matsala. Muna kira ga ubangijin Allah ya sa waɗanda aka ɗaukan nan duka, Allah Ubangiji ya ba su yin adalci. Kuma muna zato, saboda mun san waɗanda aka ɗaukan nan duka mutane ne waɗanda 'yan Nijar kowa ya yi na'am da nashi. Da haka sai mu ce alhamdulillah, salamu alaikum.
Don haka ina ba da haƙuri kafin in shiga duk bayanai na. Ku yi ƙoƙari ku yaɗa mana bidiyon ga. Ina ba da haƙuri, na san magana kilan wasu ba sa shi daɗi ba, su ga cewa sun turo mana saƙonni ban yi magana ba a kai. Da haka ai shuraro lahiya.
Assalamu alaikum. Da farko yan uwa, babu abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah ya saka mu Abdallah da alkhairi, jika da zaman lafiya. Malam Abdallah, muna jinjina maka sosai kuma muna maka fatan alkhairi, kuma gaskiya kamar yadda ka faɗa ba za mu ji daɗi ba. Bisa kai da dukkan wasu abubuwan suka tashi muka yi yunƙuri mu zo mu kawo labari, ku taya mu, ku yi magana, ku yi kira, ku roƙi alfarma zuwa gwamnati. Duk wani abin da ya tashi cikin jihohi, cikin ina ne, kuna faɗi ka tashi akan abubuwan nan. A yanzu da kun ka fito kuka mana bayanin cewa an zaɓi wakilai, tabbat an zaɓi wakilai, amma mu har yau har gobe kai wakilinmu ne, kuma mun yarda da kai, kuma mun yarda da aikin da kake yi akan talakawa. Bayan haka nan, jika da zaman lafiya, muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi akan duk abubuwan da ka yi. Muna kallo ba dare ba rana, faɗi ka tashin ka. Sannan jika da zaman lafiya, mun san tabbat shugaban ƙasar mai albarka Baba Cani ire-iren ku yake nema domin aima ƙasa aiki. Ire-iren ku yake nema masu yin aiki dan 'yan ƙasa, masu shiga faɗi ka tashi ba dare ba rana akan talakawa. Babu abin da ba ku yi ba, tabbat 'yan ƙasar Nijar sun gani kuma sun shaida. Kenan mu muna fatan ko ba kwa so ko kun kiya, ire-iren ku muna fatan Baba Cani ya ja ku ko da ƙarfi da yaji ne ya sa ku cikin al'amarin talakawa. Domin duk wani wakilcin da ake buƙata in dai na al'amarin talakawa ne, to kun cancanta da shi. Wannan mun san tabbat a wannan mulkin na General Abdulrahman Tchiani, Baba Cani, mun tabbatar da cewa yana buƙatar mutane ire-iren ku masu yin aiki don ƙasa, masu yin aiki don talakawa, masu haɗe ka tashi akan al'umma, masu ƙoƙarin jawo hankalin al'umma. To mun san tabbat insha Allah wannan tafiyar tana buƙatar ire-iren mutane irin ku. Don haka muna ci gaba da buƙatar irin ku cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna fatan Allah ya ƙara mana ire-iren ku masu ɗimbin yawa a cikin jihohin mu gabaki ɗaya guda takwas, ba iya jihar Maraɗi ba. Ba iya jihar Maraɗi muke buƙatar mutane irin ku ba.
Waɗanda suke faɗi ka tashi ba dare ba rana akan talakawa, waɗanda suke faɗi ka tashi akan duk abin da ya shahi al'umma. Muna buƙatar irin ku a kowace jiha. Muna fatan kuma Allah ya sa wannan tafiyar da ake ta wannan mulkin a nemo ire-iren ku waɗanda kuke ƙoƙarin kawo sauyi, ƙoƙarin jan hankalin mutane, ƙoƙarin kawo kukan talakawa zuwa kuna roƙo zuwa gwamnati cewa alfarma abu kaza, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Idan aka ce babu ire-iren ku ba, to wallahi akwai matsala. Saboda mafi yawancin mutane suna da yarda 100% akan ku. Talakawa suna da yarda 100% akan ku. Suna jin wani abu in ya zo ya faru, in suka zo suka faɗa muku kawai sun ka ƙarshe a share musu hawayensu ne. Saboda duk yayin da aka ce mutum jajirtacce ne, to shi Baba Cani da nema. Duk wani jajirtacce wanda yake aiki tsakani da Allah, wanda yake aiki dan al'umma, Baba Cani yana neman shi. Da haka mun tabbatar da cewa in Allah ya yarda, muna fatan cewa Baba Cani ya nemi ire-iren ku domin jagoranta al'umma. Domin mu muna son mutanen da za su je da sunan talakawa kuma su yi ma talakawa aiki. Ta haka muna buƙatar mutane ire-iren su Abdallah Jika da zaman lafiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.